Ofis ɗinsa ne ya zo zai shiga, kawai wata rana yana shiga sai ya ga gaba ɗaya jini, jini akan teburinsa, jini a kujerarsa, jini a ƙofar a ofis ɗinsa. Ashe an yi sihiri ne, sammu da tsafi. In ya tsallaka wannan jinin, da duk abin da aka shirya ya kama shi. Ta ina? Yana da makulli a hannunsa. Da aka yi bincike, aka yi bincike, ashe masinjansa shi aka yi tsafin aka ba shi. Ya je ba da dama aka kashe wani abu, aka yayyafa jinin, saboda boka ya ce ga abin da za a yi. Wannan fa a cikin ofishin gwamnati wanda yake da mai gadi wanda ake rufewa, an barbaɗa maka. Akwai wanda aka tone tayil ɗin kujerarsa, tayil na kujerarsa da yake zama, tayil ɗin aka ɓare shi. Wannan biyan kuɗi ne ake, sai a bawa mai gadi kuɗi, a kira, a samu mastaki, a buɗe ofis ɗin, a cire tayil ɗin, a saka duk abin da za a sa, a ɗora, a goge, a rufe, a maida kafet, a danne. Ka zo ka hau kan kujerar, kana zama a kai, aiki yayi. Akwai wanda ya ce wallahi idan ya zauna a kujerarsa ta ofis, yanda ka san obin na gidan biredi ne ake bunka mai zafi, wata wuta zafi, ya ce bare iya zama ba, dole ba ya iya zama. In ka lura, akwai waɗanda a ofis ɗinsu ba sa iya zama akan ainihin kujerarsu, suna gefe. Idan fayil fayil ne, wala Allah hana shi zama aka yi, wala Allah wani abu yake ji, wala Allah feelings ɗinsa ne ya ji baya jin daɗin zama a gurin. Kuma ana yi. Malam, lalacewar mutanen mu saboda tsafe-tsafen su ta kai ga akan iya zuwa a je a farke maka cushion chair ɗinka na ofis ɗinka, cushion fa, a shimfiɗa maka wani abun tsafin, laya ko goro ko wani abu sauransu, saboda ba tauhidi. Kuma sammu yana ci. Sihiri za a yi maka sihiri, kar wani ya ce wai sihiri ba zai ci shi ba. Zai iya cinka, tunda an yi wa annabi ma. Manzon Allah an masa sihiri. Da me aka masa? Da gashin kansa, kum da yake taje kai. Sai aka tattara ina sauran gashi. Ba yawanci mutum yana taje kai yana bari ba. To irin wannan gashin ba a so a rinka barinsa, ka rinka zare shi, ka binne shi ko ka sa shi a wani wuri. Ana iya sammu da shi. Ana iya sammu da ƙasar takalminka. Ana iya sace warin takalminka guda ɗaya, ka neme shi ka rasa. Kai dai ba yaro ba, ba filin ƙwallo ka je ka jefar da shi ba. Amma ka nemi ƙasa da saman takalmin ka rasa, wallahi malam. Ko ka kai wanki a ce wandonka ya ɓata. An je an ba wa mai wankin ne kuɗi, za a yi tsafi da wandonka. Kai, lalacewa mu ta kai ga wato shi sammun tsafe-tsafen kala-kala ne. Akwai wanda ake kaga rigar kaka, idan ka juya baya, ba akwai mahaɗar ɗinki ba, ba akwai ɗan sauran yadi ba? To akwai wanda da wannan suke, sai a bi inda sauran yadin nan sai a yanke shi. Daman su ake wani abu da yake taɓa jikinka da shi za a yi. Akwai wanda aka yi masa haka, ya zo ya same ni, ya ce shi yana mamaki, in ya bada wankin sa, mai wankin sai wata rana ya duya sai ga duk an yayyanke rigarsa. Ya ce shi kuma ba shi yanke ba, sammu ne ake yi. Akwai wanda za a zuba maka abinci kaza, irin masu zuwa ya je ofis ya tura masinja a siyo mai abinci, shinkafa da wake, shinkafa da miya a siyo. In wani yana nufin ka da sharri, zai haɗa baki a zuba maka wani abu, ka ɗirke shi ka cinye, aiki ta yi. Manzo Allah sun ɗauki gashinsa suka je suka yi ƙulle-ƙulle. Sai ya wayi gari shi tsafin da aka yi masa bai taɓa annabtansa ba. Duk wani saƙo da Allah ya ce isar, ya isar. Amma ya taɓa alaƙarsa da iyalinsa. Sai da ya zauna ya ɗauki lokaci gaba ɗaya ya daina zuwa ɗakin matansa gaba ɗaya. Sai wannan ta ce, "Annabi ya je miki kuwa?" Ta ce, "A'a." "Kefa ya je?" Ce, "Ai ya daina zuwa." "Ke ma ya daina zuwa?" Suka ce, "Kai, akwai matsala fa." Aka je aka masa magana, sai ce ai yana zuwa. Aka yi ta jayayya, ya ce yana zuwa. Aka ce, "Ya Rasulullahi, baka zuwa." Malam, ka duba wannan annabi ne fa. Baya zuwa, ya ce yana zuwa. Dalilin saukan qul a'udhu bi rabbil falaq da nas kenan. Koma cikin tafsirin Ibn Kathir, ka duba asbabun nuzul na saukan qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Sihiri aka yi wa annabi Muhammadu, sammu aka masa. Allah ya nuno masa mala'iku guda biyu yana kwance. Ɗaya yana cewa ai an yi masa sammu ne. Ɗaya mala'ika yana cewa waye masa? Ya ce wane ne. A ina aka yi? Ai a wata tsohuwar rijiya ne a Madina. Da me aka yi? Gashinsa aka ɗauka. Aka haɗa da me? Aka haɗa da kaza da kaza. Aka kulle.
Aka tona, ai aka jefa a tsohuwar rijiya da ake zuba shara a Madina, a nan aka zuba. Ka san ya aka warware sihirin? Sai da aka je aka tone wannan abun, aka ɗauko shi aka kawo. Dama yana cikin hanyar warware sihiri, in an binne a tono shi, idan kuma an sa shi a jikin dabba ne, to sai an nemo dabban an cire. Idan suna so su jefa ka cikin bala'i, malam, dai na muku bayani ne akan lalacewan tarbiyyar gidajen. Sai a maka sammu, a makala abinda aka yi maka sammu a jikin kaza. Kaza shi kuma sammun zai ta yi ne har lokacin da za a yanka kaza. Wannan mai sauƙi ne. Shi kuma me za ka yi? Ba za ka taɓa zama a gida ba, yawo yawo. Ka san kaza yawo, to haka za ka yi ta yawo. Da ka zo sai ka tafi. Yau kana ina? Baka nan. Baka kula da iyali, baka kula da tarbiyya, baka kula da kaza, baka kula da kaza. Idan sun ga dama sai su kamu, sai su samu hankaka ko su samu wata kurciya da ba a san ina take ba. An kamo ta, ba za a kashe ta ba, sai a kulla wannan sammun a jikin fuffuken wannan tsuntsun, sai a sake shi ya tafi. Shi kuma in ka balle ka fita ka bar gida, to za a neme ka a rasa. Sai a ce ai tun da ya fita bai dawo ba. Ku ji ana cewa wani ya bata, to sun danna shi ne ai, an masa kurciya. Allah ma albarka. To daman kurciyar a me an masa kurciya? Ai sammun ne. Idan an yi, sai a ɗaura shi a jikin kurciyar, sai ta tafi. Yanda in ta tafi ba za ta sake dawowa nan ba, kai ma ba ka sake dawowa ba. Malam, duk mutane sun kware da wannan abu. Kuma abin da zai bakanta maka rai, yau sammu da sihiri da tsafi ba inda ba a yin sa. Wallahi akwai mutumin da, malam, limanci aka bashi, limanci. Ashe ana adawa, akwai mai son kujera. Eh, ah malam, harkar nan ai har gida limanci. Ni wani an kawo shi, ni ne kai masa wa'azi da dan addu'o'i na bashi, nace to kaga abun sai haƙuri. Yace wallahi tallahi malam, Allah ya sani lafiya ta kalau. Yace amma da na zo zan zo masallacin nan, gaba na faɗuwa yake. Dan Allah malam, kula ban da limancin nan. Kawai sai aljani a masallaci sai ya faɗi. To tun da ya fara aljani, a ban limami mai aljani shi kenan. Ya faɗi ɗaya, ya faɗi biyu, sai a ce a canja shi. Ya zai hau mumbari yana faɗuwa? Bukatar su ta biya. To wannan lalacewar ta kai hatta masu addini marasa tsoron Allah. Ba a magana kasuwa kam. Akwai mutumin da na sani da idonsa ido biyu, na rantse da Allah aka mai da shi makaho. Kamar ya makaho, yana gani gwara-gwara, amma idon ya ɗauke. Ka san me? Kada ya je kasuwa, baya so ya je kasuwa. Shi kuma laifinsa ciniki ne yake yawan yi. Kuma ana yi, ko malaman sunna ana kiransu, wanda ya kuskure hanya sai ya kira,